Salamu alaikum, za ku saurari wannan karatu daga bakin Malam Yakuba Ismail Kano. A ci gaba da saurare lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
To, muna neman tsari wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrin shaiɗan, daga hi da dukkanin jama'arsa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna fara wannan karatu da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Na'am.
ولا تجعل عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
Kar dai ku manta, kuna ci gaba da sauraron wannan karatu daga bakin Malam Ismail Yakub. A ci gaba da sauraro lafiya.
To ‘yan uwa, saboda wannan harshe, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mana nuni da tsawatarwa a bisa lalle mu kula da wannan harshe namu. Akwai magana karama za ka yi ta sai ta zama alkhairi ta ja ka zuwa rahamar Ubangiji. Akwai karamar magana za ka yi ta baka ba ta kulawa ba, ta faɗaɗa da girma ta kai mutum zuwa ga fushin Allah, Allah ya kiyaye. Saboda haka ya kamata mu kula, Allah zai mana magana dangane da abin da muke faɗa mafi yawa na rantsa-rantse. Domin malamai suka ce, wa min jumlatul mu'amala al-ijtima'iyya, yana daga haɗuwar mu'amala wadda take shafar kowa ita ce rantsuwa. Bai kamata a matsayinka na musulmi ka rantse da girman Allah ba sai akan abin da yake muhimmi ba maka sai an rantse din. To in har ya kama za a yi rantsuwa, to ba a rantsuwa da kowa sai dai Allah. Hadisi ya ce, man kana halifan falyahlib billah. Wanda duk zai rantsuwa to in ya tahi rantsuwa ya rantse da girman Allahu. To ba a rantsuwa da girman Allah sai abin da ya kama tila sai an rantse. Kar mu mai da Allah wato abokin wasa, wallahi komai ka ce wallahi wallahi billahi allazi, wannan bai kamata ba, ko da akan gaskiya ne zai taɓa imaninka. Saboda haka Ubangiji ya ce, wala taj'al Allah urdatan li aymanikum. Ku matsayinku na musulmi mummune, kada mu mai da Allah ya zama katanga ga rantsa-rantsan mu. An tabarru, ku rantse ba za ku yi wani aiki na biyayya ga Allah ba. Wa tattaku, ko ku rantse ba za ku yi wani aiki na takawa ba. Wa tuslihu bainan nas, ko ku rantse ba za ku yi sulhu tsakanin mutane ba. Abinda wannan aya take nufi, tsakanin wance da wani kila an samu safani, an samu ɗan saɓawa, ko tsakanin amini da amini, ko ubangida da yaransa, ko makoci da makoci. Allah yana nuna mu musulmi mummunai wanda kuke kusa da su, kila kun yi magana abin ya ƙiwa, kun sake sa baki, an samu lafa abin ya taso, to kila har abin ya kai ka wuya ka rantse ka ce ai ba zan ƙara shiga tsakanin wance da wane ba. Sai wannan abin ya kuma tasowa aka ce ya kamata wane kai magana, ka ce ai na riga na rantse. Allah ya ce karka mai da rantsuwa da Allah ta hana ka gabatar da wani aiki na alkhairi. Eh, ka rantse da Allah, ko da ka rantse ba za ka yi ba, an ka ga yin ya fi lada, yin alheri ne, to shari'a tana baka dama ka daure ka gabatar da wannan sulhu da wannan nasiha, rantsuwar taka sai ka je kai kafara. Ka ga yin sulhun lada, yin kafarar lada. Shine Ubangiji yake nuna mana kada rantsuwa da Allah ta hana mu yin wani aikin alkhairi. Kamar yadda ya taɓa ruwa ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Rawaha da wanda yake wato kamar abin nan ɗinsa ana kiransa Nu'man bin Bashir. Shine Ubangiji ya ce kada rantsuwa da Allah ta hana mu aikata wani aiki, wa tuslihu bainan nas, ko ku rantse ba za ku yi sulhu tsakanin mutane ba. Wallahu sami'un, Allah mai jin maganganunmu ne, alimu ne masani ga halayenmu.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
Allah ya ce rantsuwar la yuwakizukumullahu bil lagawi, Allah baya kama mu da lagawal yamin. Akwai rantsuwa da za a yi maka ahuwa, wato ita ce yashashiyar rantsuwa wacce ka yi ta ta faɗo kan harshe ba da niyya ba, kamar ana magana ka ce wallahi haka ne, wallahi ba haka ba ne. Wannan yana faruwa. Ana ko da safe a ce ina kwana, an tahi lafiya, ka ce wallahi lafiya, kaga ba sai ka rantse ba, amma saboda sabo sai ta faɗo kan harshenka, To wannan ita ce Ubangiji ya ce baya kama mu da laifi kan lagawul yamin. Wata faɗar ta malamai suka ce ko kamar mutum ya zauna ƙofar gidan wani, kana ƙofar gidan mutum zaune sai wani ya zo neman sa ya ma sallama, mai gidan nan na ciki? Kace yana nan. Haba, kace wallahi, saboda kai a haƙiƙa kaga sanda ya shiga, ashe ya fito, kai baka sani ba, gashi ka ce wallahi yana ciki, bisa kyakkyawan zato kaga shigarsa, to wannan ma ba laifi. Walakin sai dai yuwakizukum bima kasabat qulubukum, Allah yana kama mu ne da abin da zuciyarmu ta kudure. Kace wallahi tallahi ba zan ba, sai ga ka kaje kayi. Wallahi tallahi ba zan faɗa ba, kaje ka faɗa. Wallahi tallahi sai na yi kaza, ba kai ba, kuma baka ce insha Allahu ba. Da ka ce insha Allahu to ahuwa ta shigo, dan wa ma sha'una illa an yasha Allah. Amma sai ka keto rantsuwa da girman Allahu, ba za ka faɗa ba ka faɗa, ba za ka je ba sai gashi ka je. To wannan in baka ce insha Allahu a take a lokacin ba, to shine wato kake da laifi. Wannan ita ce ake bin ka bashi rantsuwa ta kafara. Mazan mu da mata mu kiyaye wannan, wanda yanzu mutum sai ya rantse bai ma damu ba. To wannan rantsuwa kuma in kai ta bisa wannan sharadi, kafara Allah ya gaya mana yadda za ka yi a can suratul ma'ida. Na farko, ko ka ci da mutum 10, cikakkun mutane mutum 10 ka ba su abinci, ko mutum 10 nan kai masu sutura kamar doguwar riga wacce za ta ihe su sallah. In wannan bai samu ba, na uku aka ce ka yanta baiwa. Allah sarkin rahama ya ce wannan ukun in duk su samu ba, fa siyamu salasata ayyam, kai azumin kwana 3. Zalika kafaratu aymanukum. Wannan ita ce ake so a yi, mace ce ta yi ko namiji, lalle mu riƙa kiyaye dokokin Ubangiji. Irin wannan rantsuwa, irin wannan kafara, irin su bakance, ana so lalle mu riƙa daurewa muna aikata su. To a rantsuwar kuma a kowace take ita ko kai kafara, malamai suka ce ba za a kankare ta ba, ita ce algamusu, mai dilmiye mutum cikin zunubi. Eh, wa anata bi an yi halifa ala shay'in yu'rafu khilafuhu, ka rantse a abin da ka san sabanin sa, ka tabbatar wannan abu ba haka yake ba. Misali ko a kasuwanci, ka sayo abu 1000 ko ka sayo shi 900, wani ya zo zai saya, kila ya ce 1000, ka ce wallahi ni ma bai zo min haka ba, 900 ka sayo, aka kara ma naira 100, maimakon kai shiru ma ka ce a kara, sai ka ce wallahi bai zo haka ba, ka rantse da girman Allah. Ko ka sayo shi 1000 a saya 2,200, ka keto rantsuwa ka ce bai zo haka ba. To wannan shine ake ganin wato in kai ka fara ma, in ji malamai, ba za ta kankare laifinka ba saboda girma. Me ake nema gare ka? Wa ya ɗalibu minhu tauba, ana neman ka yawaita tuba, wal istighfar, ka yawaita istighfari, ka yawaita sadaka, kuma taubatan kai ƙoƙari ya zama taubatan nasuha. Eh, kar kai ka koma, kai ka koma kamar kana izgili, kai ƙoƙari ka bari saboda kar ka tara abin masifa ta higo ko a rasa albarka a ciki. Saboda haka wallahu gafurun, Allah mai gafara ne gare mu in rantsuwar ta zama lagawal yamin, kuma halimu ne mai jinkirin uquba ga wanda ya cancanci uquba. Na'am.
للذين يولون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
To rantsuwan nan da Ubangiji yake gaya mana akwai mai laifi akwai mara laifi. To wannan kuma aya mai girma wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna mana ta shafi ma'aurata. Kai ne kai da matarka matsala ta samu tsakanin kai da ita har ka kosa, sai ka ce wallahi ba zan ƙara saurarar ta ba. To shi ne Ubangiji ya ce lillazina yuluna min nisa'ihim, waɗanda suka yi rantsuwa ba za su sake kusantar iyalinsu ta fuskar kwanciya ba, tarabbusu sai a saurare ka arba'ati ashhur, har gwargwadon wata 4, wata ɗaiɗe, wata 4. Wato shari'a ta bai miji dama ashe ya ɗan yi fushi da matarsa ta wani ɓangare. Ka ce ta yi taƙi, ka ce ta bari ta ƙi bari, ka ce kar ki je ta je, kar ki leƙa ta leƙa, ta zama bigidajiya ba ta bin mijin nata. To an ba shi wannan dama. Farko Allah ya ba mu izina yake fa izuhunna, kai mata wa'azi, a nuna mata Allah da annabi ya hana ta sabawa mijinta na aure, so ake ta faranta mar taimar biyayya. Sai ka ga wa'azin naka bai aiki ba, ka ja aya da hadisi ta take, wa hajruhunna fil maraji'i, sai Allah ya ce a kaurace mata a ɗaki a shimfiɗa, zaka ba ta abinci, zaka iya magana da ita, dan haramun ne musulmi da musulmi su kon uku ba sa magana, wanda yake faruwa yanzu ko ta fuskar kasuwa ko ta makotakar gida, a ce wannan musulmi ne ya ce la ilaha illallah, wannan ma ya faɗa, haramun ne in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam su kon uku ba sa magana.
In suka mata a haka sun shiga wani hali. To kai ma balle matarka ta aure, ka iya mata fushin wuni ɗaya, wuni biyu, amma kar akan uku ba a magana. Kaurace wadda aka ce kai mata a shimfiɗa, Ubangiji ne baka dama ka juya mata baya. Kar ka ɗauka bata damu ba, tunda mahaliccinta ne ya faɗa za ta damu yau da kullum. To ahe an baka gwargwado. To mun a da sukan fishi da matansu kafin zuwa Alƙur'ani har wata 10, wata shekara ɗaya, har sama da shekara. Shi shari'a ta dawo abin a iya wa'azi ga ya mace a ɗan yi fushi da ita, in ji Allahu mahalicinta, har gwargwadon wata 4. Shine Allah ya ce lillazina yuluna min nisa'ihim, waɗannan da suka yi rantsuwa ba za su kwanta da iyalinsu ba, tarabbusu sai a saurare su arba'ati ashhur, har wata 4. Fa in fa'u, in ya janye fushin izo i saurare ta, fa inna Allah gafurun, Allah mai gafara ne na wannan cutar da matarsa ita ta fuskar rantsuwa, rahimu ne mai jin kai. Amma haramun ne ba ta fuskar ladabtawa ba kai fushi da matarka, sai ta fuskar zaka ladabtar da ita don ta biyo hanyar shari'ar Islam. Domin aure kuke, auren nan ibada ne. Kaga ta kangare maka, to ta fuskar ladabtarwa. Amma in ta fuskar dan ka cutar da ita ne, ko bari te mun kaza sai na rama, to shari'a bata baka wannan dama kai fushi da iyalinka ba. Saboda haka Ubangiji ya ce zaka saurare ta har wata 4. Saboda wasu malaman suka ce su mata kala uku ne. A mata akwai wacce take dakila, ba ta sha'awa, wacce ba ma kai mata fushin wata 4 ba, na shekara ma a sauka lafiya, babu wannan a gabanta. In irin ta Allah ya haɗa ka a zaman aure sai haƙuri, ita haka take. To akwai kuma wanda suke ba su da haƙuri, wadda ba ma zancen kai mata fushin sati ba, na dare biyu ma ba za ta iya ba. To duk waɗannan nadiran ne. Malamai ku sun ce An-Nadr la hukuma lahu, da Allah bai magana kansu ba, sai aka ebi yan tsakiya, wanda haƙurinsa aka ce yakan karewa ne daga wata 4 zuwa wata 6, kamar yadda wannan ya taɓa faruwa zamanin Amirul Muminin Sayyidina Umar, lokacin da yake rangadi cikin birnin Madina. Gari ya shiru, sai ya zagaya gari yana bin titi titi, kada shugaba na bacci ga wani bacin rai ya hana shi bacci, kada shugaba ya ci ya koshi ga wani can yunwa ta hana shi bacci. Sayyidina Umar wanda aka ce yana fita daji har burtalin shanu ya sassabe, aka tambaye shi me dalili, ya ce kada jaki ya taka kaya, ranar alkiyama Allah ya tambaye ni. Ta ji fa mallahu, mu kuma duba halin da ake ciki yanzu. To Allah ya sauke mana. To kaga a lokacin wannan an ce yana yawo sai bi wani titi, sai riƙa jin muryar wata mace da ke gari ya shiru da daddare, murya takan nisa. Ya bi wannan murya sai je gauri daidai gida wannan magana ke tasowa, ya tsaya jikin katangar gidan ya saurari abin da wata mace ke faɗa mai ban mamaki. Ya gama jin sauraron ta, bata san shugaban duniya na jin ta ba. Sai da gari ya waye aka zauna a fada, itura yake kwana gaza daidai gida kaza, a je a ga gidan wane ne. Aka zo aka ga gida ne na sahabin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina mai gidan? Aka ce baya nan, ya tafi yaki, ya tafi jihadi. Kaji sahabbai manzon Allah, ya bar ƴaƴansa, ya bar kyakkyawar matarsa, ya tafi. Yaya musulunci zai ci gaba? Ba kamar yanzu mu yanzu ba, kowa tunaninsa kawai duniya. Ya zan in kyakkyawar riga, ya zan gina gida mai kyau, ya zan na ƙara aure, ya zan in samu jari. Ba mai tunanin na ga safiya zan ga la'asar ko ba zan gani ba. Aka ce ai ya fita jihadi, ya tafi wa'azi. To an ce lokacin Sayyidina Umar abin da iji matarsa na faɗa, ashe dadewar mijinta baya nan ne hatta kai ta kosa. Ka san Laraba da fasaha, ya ji ta tana yin wani waƙe mai tsawon gaske, tana taɗawala wasu wadda janibu wa arrakani Allah kalila uraji'u uhu dauran ka annama ba da kamaran fi zulmatul layl hajib. Karshe ji tana cewa fa wallahi laula Allahu la shay'a ghayruhu la hurrika min hadha sarir jawanibu. Zance ne mai tsawo wadda da Hausa a nan fassara shi sai mana nauyi, saboda tana ganin dare yayi tsawo, tana ba dan tsoron Allah ba, wallahi ba dan tona sirrin mijina ba, ba dan kaza ba, dan kaza ba, a daren nan yau da an yi kaza, da an yi kaza, da an yi kaza. Sayyidina Umar ijita tana wannan, shine aka ce ya kira Hafsa matar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yarsa ce ta cikin safa, yake tambayar ta wanda lokaci ne mace take kaiwa adadin wannan kwanaki ne ko wata hakurinta zai iya karewa ba mijinta tare, ya ce wata 4, ta ce zuwa wata 6. Kaga shari'a da za mu samu ko a nan ayoyin gaba akan takaba sai aka yi wata 4 da kwana 10. Shine wannan aya ma Ubangiji ya ce to za a saurare shi wata 4, fa in fa'u, in ya janye fushinsa idawo, fa inna Allaha gafurun rahim.
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Wa in azamu talaq, in ko ya kudire saki a fushin da ishi mai gidan, to ya aukar da sakin kowa iji, domin fa inna Allah sami'un, Allah mai jin maganganun ku ne mummune, alimu ne masaniyoyin ku ne.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبؤولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
To, kar ku manta dama na ce wannan karatu kusan yau a cikin gidajenmu zai kare. Allah ya ce wal mutallaqat, matan da aka sake su. To saki halal ne amma Allah na fushi da shi. To abin da aka ce Allah baya so, ashe bai kamata a yawaita bijiro shi ba. In dai ba ya zama tilas an rasa yanda za a yi ba, ba a son rabuwar aure. Eh, ba a son rabuwar aure. Ai akwai hadisi ma aka rawaito daga Sayyidina Umar radiyallahu anhu, inda yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kale ya ce abghurul halal ila Allah azza wa jalla talaq. Eh, abin da yake halal ne Allah na fushi da shi shine saki. Eh, ba a son yawan sakin nan. To Ubangiji ya ce wal mutallaqat, mata waɗanda aka sake su, ya tarabbasuna, za su zauna a ɗakin da mijin ya sake su, bi anfusihinna, su zauna ba aure, su saurari me salasata qur'in, tsarki uku ko jini uku. In an ce tsarki uku shine mazhabar da muke ciki kenan. Ana so mutum in har zai saki matarsa in ya zama tilas, Allah ya kiyaye, to sai ya batta sai ta yi jinin haira, ta yi wanka, ta fara sallah, shi da ita ba su kusanci juna ba, to in ya zama tilas sai ya rubuta mata saki ɗaya. Dan Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyi za talaqatumun nisaa fadalliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda. To yana ba ta takarda ko ya ce wance na sake ki, to a lokacin da yayi wannan abu to har ta yi tsarki ɗaya. Yanzu har ta yi tsarki ɗaya biyu take saurare. To in ta je ta yi jini ta sake wanka ta yi tsarki biyu. In ta sake jini ta kuma yin wanka ta shiga abin nan, to shikenan ta fita daga matarsa kuma yanzu kuma bazawari take saurare. To kaga wata matar da aka ce za ta yi wata uku shine idda, yarinya karama aka yi aure irin nada, miji ya kusance ta ba su abin nan aka kuma tare, wato ba ta fara jini ba sai aka sake ta, to wannan shine aka ce za ta yi wata uku ko wata jinin ya daina zuwa. Amma waɗannan wanda suke jini to gwargwadon jinin, domin akwai matar da a wata ɗaya sai ta jini biyu, kaga da ta doshi kwana 50 ma ta fita daga idda. Eh, to shine Ubangiji ya ce waɗanda aka sake su ɗin nan za su saurara, su sauraron tsarki uku. Wala yahillu lahunna, Allah ya ce bai halitta gare ku kuna mummune mata ba, an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, ku ɓoye abin da Allah ya halitta cikin mahaifarku, min alwalidi kamar ɗa, kaga ta hanyar zubar da ciki kenan ko awai haida ko jini. Kila ta samu wata biyu sai miji ya dada ne reme da ita, tace ina ai na gama yadda tintini ma kwana 45 ne jini uku, don haka ni ba zawara ce sai na ga dama in koma. Allah ya ce in ba ta yi jinin ba ta ji tsoron Allah, bai halitta su haka ba. In kunna yuminna billahi wal yawmil akhir, in sun imani da Allah da kuma ranar nan mai girma ta alkiyama. Wa bu'ulatuhunna, Allah ya ce mijin da isa kimace a haƙƙo shi yafi dacewa, shine aula ya dawo izo ice ya mai da matarsa fi zalika cikin aha. Allah ya ce in ana nufin koman.
Alhamdulillah, kun saurari wannan karatu daga bakin Malam Ismail Yaƙub.